يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi mazuwa wannan masallaci mai albarka Annur da ke nan birnin tarayya Abuja, ina maraba da lale ga kowa da kowa da salon gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 24 ga watan biyu na shekara ta 2024 miladiya, wato 14 kenan ga watan Sha'aban, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wane ne wayayyen musulmi? Wannan shine maudu'in wannan muhadara, wato man huwa al-muslim al-musaqqaf. As-saqafa wayewa kenan. Kowane mutum yana so a jingina shi da wayewa, kuma ba wanda yake so a jingina shi da ƙauyanci ko da shi ba ƙauyen ne. Kamar yadda kowa yana so a jingina shi da ilimi, ba wanda ke so a jingina shi da jahilci ko da shi jahilin ne. Amma kamar yadda ba kowa da ke amsa sunan malami ya zama malam ba, haka nan ba duk mai amsa sunan wayewa ya zama wayayye ba. Wayayye yana da definition ɗinsa, idan baka cika ba baka zama wayayye ba. Sannan wayewa ta musulunci tana da definition ɗinta wanda ya ɗara wayewa ta rayuwa zalla, wadda idan mutum bai cika ta ba ba zai taɓa zama wayayyen musulmi ba. Asalin abin da ake nufi da asakafa ko civilization, a ce wane ya zama wayayye, shine nizamul hayatil amsal alladhi yunasibu al-insan wa yunasibu zamana. Tsarin rayuwa ta daidai, tsarin rayuwa da take ba da sha'awa kuma a bar koyi a wurin wani, wadda take iya zama misali ga wani daban, wadda ta dace da mutumin da ke da irin wannan tsarin rayuwar, kuma ta dace da zamanin da yake rayuwa a ciki. Wannan shi ake nufi wayewa. Amma wayewar musulunci ita ce wannan ta'arifin, amma kuma ya zama tsarin rayuwar wanda ya dace ne da tsarin rayuwar musulunci, sannan kuma dacewar rayuwar gare shi, shi ya zama shi musulmi ne, sannan kuma ya zama ya dace da zamaninsa a musulunce. Wannan shi ne ake nufi wayayyen musulmi. Wayewa a musulunci ta ɗara wayewa a rayuwar duniya, saboda rayuwar duniya tana da iyaka, amma rayuwar musulunci ba ta da iyaka a wannan duniya. Rayuwar musulunci tana nuna maka cewa wannan rayuwar mafari ce, Amma akwai ci gabanta. Sannan tana nuna maka cewa wannan rayuwar ba a kanta aka fara ba, akwai wata a bayanta, sannan akwai wata a gabanta. Wayewa ta musulunci tana da alaƙa da matakai na rayuwa har guda huɗu. Wayewa ta zamani ta rayuwa ta duniya tana da alaƙa da matakin rayuwa ɗaya ne. Wayewa ta zamani tana da alaƙa ne da daga ranar da aka haifi mutum zuwa ranar da ya mutu. Amma wayewa ta addini tana da alaƙa da matakai guda huɗu ne. Mataki na farko, rayuwar mutum bayan an halicci rai ɗin kafin ya zo ya shiga cikin gangan jikin mutum. Na biyu shine bayan ya shiga cikin gangan jikin mutum, amma inda yake rayuwa ba a cikin wannan duniyar, amma ba a cikinta ba. Rayuwar jarirai kenan, daga lokacin da aka hura musu rai suna motsi, a cikin wannan duniyar suke amma ba a cikinta suke ba, don ba ma ganin su, ba a mu'amala da su, amma su ma ƴan duniyar ne. Wayewa ta zamani wadda ba ta addini ba, ba ruwanta da wancan rayuwar. Sai kuma rayuwa ta uku ita ce ta bayan mutum ya shigo duniya. Sannan wayewa ta uku shine bayan mutum ya mutu. Wayewa ta addini tana bin sa har can. Bayan ita ta ɗauko tafiya da shi tun zamanin wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Rayuwar ta fara tun daga lokacin da Allah ya halicci dukkan rayuka, sai Allah ya tara su a farfajiya guda, sai ya alkawari da su, ya ce da su, wa ya halicce ku yanzu? Suka ce kai ne. Kenan ba ni ne ubangijinku ba? Suka ce tabbas kai ne. Wannan alkawarin duk musulmi ba zai manta da wannan alkawarin ba wanda aka yi da shi da Ubangiji tun zamanin da yake lam yakun shay'an mazkura. Wannan ai ba a zo ga halittar babansa Annabi Adam ba ma, balle a halicci sauran mutane, balle kuma a zo kan babansa da ya haife shi, balle a zo kansa. Kaga wayewar musulunci ta koma tun daga zamanin alastu bi rabbikum. Wayewar musulunci ta fara tun daga ran da ɗan adam Allah ya rubuta a rekod ɗinsa cewa zan halicci mutane a cikin su haddawa ne. Ka shiga cikin rajistar Allah ta cewa kai ma za ka zama ɗan adam, sai Allah ya tara mutane a wuri guda. Wayewar musulunci tana sa ka tuna da wancan alaƙar. Wayewarka a yanzu in ba ta yi daidai da alastu bi rabbikum ba, ka san kai ba ƙauye ne. Sannan wayewarsa ta biyu ita ce lokacin da aka fara halittarsa da gangan jiki irin wannan, wanda ba irin wancan da yake ruhi kaɗai ba. Shine mutum yana tuna lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa, nutfatan 40 yawman, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce thumma khalaqna an-nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudghah fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sai ka zama dan adam cikakke. Sannan bayan an haife ka kuma thumma nukhrijukum tiflan, ka fito a matsayin dan jariri, dan tayi, ka fara rarrafe, ka fara zama, ka fara miƙewa, har ka tsaya kyam, ka zama ɗan adam. To rayuwa ta musulunci tana da wayewar da ba za ka manta da can ba, kamar yadda yanzu kake nan kake cikin wannan rayuwar ta yadda kake mu'amala da sauran mutane. Yana sa mutum ya tuna da wayewarsa tun kafin ya tuna ya san shi waye shi. Ɗan adam bayan ya samu kansa ya san daga wata tafiya aka ɗauko, wadda shi a tunaninsa ba zai iya tuno waccan tafiyar ba, sai yana duba yau kaɗai zuwa gobe in an gama an mutu. Amma wayayyen musulmi yana tuna tun da inda aka ɗauko tafiyar, Don duk wanda yake da matsala bai gano matsalar tun daga farkon tushenta ba, ba zai iya warware ta ba. Zaka rayuwar ɗan adam akwai matsaloli da yawa. Idan ba a ɗauko matsalolin tun daga tushen alastu bi rabbikum ba, ba za a iya taɓa warware matsalar ɗan adam ba. Shi yasa wayayyen musulmi shine wayayyen da yake tuno tun farko, sannan zai tuna da daga bayan an mutu. Rayuwa ta tsarin wanda bai da addini a cikin rayuwarsa, wayewarsa ita ce daga an mutu an ƙare, ba ruwansa da mawara a zalik. Idan an mutu mai zai faru? A'a, ai duk waɗanda suka mutu ba a taɓa jin labarin da ya faru da su ba. Kai ma in ka mutu magana ta ƙare. Amma wayewa ta addini ba irin wannan ba ce. Ita ce wayewar da take sa mutum bayan ya tuna baya sai kuma ya tuno da gaba. Kai, hakikanin rayuwa ma za ta fara ne bayan an mutu. Wannan rayuwar rayuwa ce ta jarabawa. Duk wanda yake makaranta, ko a firamare ko sakandare ko jami'a ko can ƙasa da haka a naziri, ya san asalin hakikanin lokacin makarantar ba shine rayuwar ba, yana makarantar ne don ya ci moriyar makarantar bayan ya gama. Duk wanda yake makaranta ya san transition ne to abin da zai zo bayan makarantar. Dan makarantar sakandare in ka tambaye shi bai fara rayuwa ba, zai gani life begins after graduation. Haka dan jami'a, haka ne. To musulmi waye irin wannan rayuwar yake gani. Asalin rayuwa za ta fara ne bayan an gama jarabawa a duniya. Wannan rayuwar, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Waye musulmi shine wanda ya san ya zo duniya ne don a yi jarabawa. A kwanakin jarabawa kuwa ana nutsuwa ne sosai a ga an gama, domin wannan rana ɗayan ko awa 1 ko 3 da za ka yi kana zana jarabawa, ita za ta yi determining menene za ka rayu a kai. To wayayyen musulmi shine kamar wayayyen wanda ya shiga ɗakin jarabawa, yana ɗaukan alƙalami zai nutsu ne ya gama abin da yake gabansa. Ana masa chat, amma a lokacin ba ta chat yake yi ba. Ta yana jin yunwa, amma ba ta yunwa yake yi ba. Ta ya shiga yana jin kishirwa, amma zai manta da wannan duka. Yi zai gama wannan awa 3 duk daga baya za a wanye. Wayayyen musulmi shine wanda yake irin wannan rayuwar a duniya. Idan kana cikin yin jarabawa a ajin jarabawa, sai aka miƙo maka ruwa sai ka sha. Wannan ruwan baya cikin asalin jarabawar, ribar kafa ne. Za ka sai ka ɗauka ka sha ka gode, sai ka ci gaba da jarabawarka. Idan kana cikin jarabawa sai ka ɗaga hannu ka ce kana so ka je banɗaki ka je ka dawo, sai kai sa a invigilator ya yarda ka je ka dawo, wannan duk baya cikin jarabawar. Wanda yake wayayyen musulmi shine wanda a cikin wannan rayuwar ya ɗauki irin waɗannan abubuwa dukansu kamar shan ruwa ne da fita fitsari a cikin ɗakin jarabawa. Waɗannan ba su ne asalin abin da yake gabansa ba, ya samu ya kammala abin gabansa. Amma wanda ba wayewar addini ba ne da shi, wannan shan ruwan shine damuwarsa. Wallazina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahu. Kamar rayuwar dabba ne. Dabba ce an ɗaure ta, an jima za a yanka ta, amma an jima za ta yi fitsari, za ta yi kashi, za ta yi waye. Inda ta san da cewa yanka ta za a yi, ba za ta samu nutsuwar da za ta yi waɗannan ba. Ɗan adam da yake da hankali ya shigo duniya ya zo jarabawa, amma sai bari ruwan da aka bashi ya sha ɗin nan sai ɗauke masa hankali. To wannan shine wayewa irin wanda ba ta addini ba. Amma wayayyen musulmi shine wayayyen da yake gina rayuwarsa yana tuna can gaba idan an fita daga ɗakin jarabawa. Ina fata muna fahimta. Wannan duka shimfiɗa ce. Don haka yaya wayayyen musulmi yake? Wayayyen musulmi shine musulmin da ya gina rayuwarsa akan maslaha guda biyu: maslahar addini da maslahar rayuwa. Ba wayayye ba ne a musulunci, kuma ba wayayyen musulmi ba ne wanda ya gina rayuwarsa akan ɗaya ya bar ɗayan, ballantana wanda bai gina rayuwarsa akan ko guda ba. Wayayyen musulmi shine wanda ya gina rayuwarsa akan addini. Addini shine abin da ya kawo shi duniya, kuma shine abin da zai ɗauka daga duniya ya fita da shi.
Da lokacin da yake zamanin kafin ya shigo duniya, an ce za a shigo da shi, amma za a shigo da shi on the condition that addini ne zai kawo shi. Don haka kaga ya fara wayewarsa tun kafin ya shigo duniya ne, a waye ya zo, baya buƙatar ka koya masa wayewa, dama ya san me ya zo yi. Sannan ya san idan an gama ma, in an tafi, wannan addinin shine abin da za a je a yi a can. Ɗan uwana, idan mutum ya mutu, akwai ta harkar duniya da take amfani bayan an mutu? A cikin CV-nka akwai abin da ake ɗaukawa daga ciki na nan duniya a tafi da shi kabari, ka je ka nuna ka ce kai ne wane, kai ne wane? Ko guda ɗaya daga cikin abin da yake CV-nka ba ko ɗaya cikin abin da zai je lahira. Abin da zai je lahira shine man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Haka ne? Wane ne ubangijinka? Wane ne annabinka? Menene addininka? Kuma ya ake addini? Wannan shine abin da zai je lahira. Kafin ka zo duniya kuma, alastu bi rabbikum. Kaga ya nuna cewa asalin wayayyen musulmi shine ya san ina ya fito, kuma ya san ina zai je, kuma me ya zo yi, kuma ina zai je, kuma me za a yi a can. Wayan musulmi ɓangare na farko kenan. Duk wanda yake musulmi har yanzu bai gano abin da ya kawo shi duniya ba, to wannan ba ƙauye ne a musulunci, kuma ba ɗan gida ba ne. Duk wanda yake musulmi amma har yanzu bai fara shirin tanadin me zai ɗauka ya tafi da shi ba, wannan ma ba wayayyen musulmi ba ne, kuma ba ɗan gari ba ne. Ko dai baƙo ne a musulunci wanda ba zai samu ɗakin kwana ba, ko kuma ya samu ɗakin kwana amma ya ɓata ɗakinsa. Ya shigo baƙo yana ta ɓarna a ɗaki, sai masu ɗaki suka ce ka fita, kaga ko zai zama bai da ɗakin kwana. To wannan shine wayayyen musulmi wanda yake la'akari da ɓangaren addini. Ɓangare na biyu shine mutumin da ya san addini baya yiwuwa sai an gyara duniya, saboda a duniya ake addinin, duniyar ma tana buƙata a gyara ta. Ba wayayyen musulmi ba ne wanda ya ɗauki addini kaɗai ya manta da duniya, ba ruwansa da ya zai gyara kansa, ya zai gyara wurin zamansa, ya zai gyara waɗanda zai zauna da su, iyalansa, ya zai gyara abokansa, ya gyara zamantakewa da su, ya zai gyara immediate wato relatives ɗinsa, wato familinsa, maƙota da sauransu, ya zai gyara alaƙa da mutane wanda suke sama da shi, shugabanni, mutanen da suke ƙasa da shi, talakawa, ya zai gyara sana'arsa ta yadda zai ci abinci, ya zai gyara duk abin da yake ta'amuli da su, abin hawa da wurin zama da abinci da abin sha. Wannan shine wayayen musulmi wanda bai manta da duniya ba, kuma a duniyar yake ciki. Wayayyen musulmi shine musulmin da yana ibada, amma ibadarsa bata mantar da shi cewa a duniya fa yake ba. Yadda ake ibada a duniya ana yin ta ne ba irin yadda ake yi a lahira ba, saboda a lahira dama ba ibada. Kuma mutum zai yi addini ne addini irin na ɗan adam, ba irin na mala'iku ba. Mala'iku su ba ruwansu da duniya. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki bai ma ba su duniyar ba. Sa'ad da Allah ya halicci annabi Adam, ya ce zai ba shi duniya, ya zama shine khalifan Allah akan duniya. Sai mala'iku suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ka sanya wanda zai je barna a duniya, ba za ka ba mu ba, wa nahnu nusabbihu bihamdik, gashi mun muna yin addini fiye da kowa. Sai Allah ya ce, ba zan ba ku duniya ba, ni na san abin da ba ku sani ba. Wanda ya fi cancanta a bashi duniya shine wanda zai je addini a duniya, ba ya je addini irin yadda ku kuke irin addinin lahira ba. Su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tsarin Allah akan wannan duniya shine irin yadda kaga dan adam yake yi, haka dama Allah yake so ya ga duniya. Dan adam ya zo ya haɓaka ta, dan adam ya zo ya kawo ci gaban da shi zai ji daɗin duniyar, sauran mutanen da suke cikin duniyar su ma su ji daɗin ta. Da hannu da hannu aka haɗa aka gina wannan duniyar har ka ganta ta zama kamar haka. Shekara 100 da suka wuce, Inda mutum yanzu za a tada shi ya zai kalli yadda Abuja take, ba zai yadda cewa duniyar da ya rayu a cikin ta ba ne. Waye gina ta? Ɗan adam ne, wane da wane da wane suka haɗa hannu, kuma ɗan adam ɗin dai ne. Wannan shi yasa Allah ya ba wa ɗan adam duniya. Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Shi Allah shi ya ƙage halittar ku daga ƙasa, kuma sai ya ba ku duniya ya ce ku haɓaka ta. Inda mala'iku ne suka zo duniya, da yadda Allah ya sauko da su haka za ka zo ka ga duniya. Tun zamanin Annabi Adam ba za ka ga komai ba, ko bishiya ta bushe ba za a shuka wata ba, kuma ba za a sare ko ɗaya ba, za ta zama as virgin as it was. Allah ba haka yake so ya ga duniya ba, yana so ya ga an haɓaka. Akwai abubuwa a ƙarƙashin ƙasa yana so a ciro su, akwai abubuwa a sama yana so a sauko da su, akwai abubuwa a gefe da gefe yana so a matso da su, sai a haɓaka, sai a ji daɗin rayuwa, sai zama ɗan adam yana samun daman wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mala'ika baya da buƙatar wannan. To idan mutum bai cika wannan ba, shi ba wayayyen musulmi ba ne. Duk wanda addini kaɗai ya sani bai san duniya ba, ba wayayyen musulmi ba ne. Duk wanda duniya kaɗai ya sani bai san lahira ba, ba wayayyen musulmi ba ne. Ina fata mun fahimta. To ta yaya ake haɗa waɗannan abubuwa guda biyu? Wato addini da rayuwa su tafi tare kuma ba su ci karo ba. Shine kamar haka: ka zama wayayyen musulmin da za ka rinka ɗaukar addininka daga tushe. Akwai wayayyen, akwai baƙauyen musulmi mai addini, yana addinin ba baya ba, amma shi ba ƙauye. Me yasa baya yin addini original? Allah Maɗaukakin sarki zai ce ga yadda addini yake, ya karɓa, amma ba zai yi shi original yadda Allah ya bayar ba, sai ya jira sai wani ya shiga hannunsa ya gurɓata shi kuma ya karɓa a hannun wancan. Bayan Allah ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa, abin da muka ba ku karɓa, shi ya karɓa, kuma sai yana jira wani kuma ya gurɓata kafin ya san masa sauran. Shi ko Allah ya mai da mu bayi, dukkan mu iri ɗaya ne a gabansa. Idan ya ba mu mu karɓa kai tsaye daga gare shi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkaru. Kuma Allah ya yi wahayi saboda ku dukkan mutane ne, don haka in ya aiko ku karɓa. Fastamsik billazi uhiya ilayk, ka yi riko da abin da aka yi maka wahayi, innaka ala siratin mustaqim. Abin da nake nufi da wannan shine wayayyen musulmi shine wanda masadir ɗinsa na addini kai tsaye daga wurin Allah ne, sai kuma daga wurin wanda Allah ne ya aiko shi. Duk wanda ba su ba, shi Allah da kansa a Alƙur'ani, annabinsa sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne Allah ya aiko, to in ba a wurin su ka karɓi addini ba, kai ba ƙauye ne. Kuma wallahi duk wayewar ka, kai ba ƙauye ne. Allah ya bayar gashi a Alƙur'ani, ka buɗe ka karanta, ka ji an fassara, amma ka ji bai maka ba, sai wani ya juya ayar kuma ka zo ka karɓa juyayyiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ka ga bai maka ba, kana jira wane sai ya karɓa ya dagula kafin ka karɓi dagulallen, kai ba ƙauye ne. Zaka farkon wayewa a addini shine mutumin da yake karɓar addini daga tushensa, sannan shi ba zai dagula ba, Allah ba zai bashi shi kuma ya shirka da Allah ba. Duk mai shirka ba ƙauye ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, in ya karɓa sai ya yi shi daga original, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai jirkita ba, bi ma'ana ba zai yi bid'a ba. Duk mai bid'a ba ƙauye ne. Ga misali, wane ne Ubangijinka? Ka ce Allah. Kuma Allah ya faɗi wani abu a cikin Alƙur'ani, wani kuma ya faɗi wani abu da a zahiri kaga ya saba da Alƙur'ani, kuma sai ka bi wancan, kuma ka ce wancan ɗin zai kai ka wurin Allah. Ai ka san baka da wayo. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah ya aiko. Idan aka je kiyama kuma shi za a tambaye ka tun daga kabari, wa man nabiyuka? Sannan Allah madaukakin sarki, wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin.
Allah akan shi zai tambaye ka, ba akan wani ba. Kuma shi ya zo da abu ka karɓa, sai wani ya karɓa, sai ce bari ya ɗan juya maka, ya juya maka, ya ƙara, ya rage, kuma ya miƙa maka, kai kuma ka karɓa. Ai wannan kai ne haƙiƙanin ba ƙauye duk wayewarka. Ina fata an fahimta. Haka wayayyen musulmi shine wanda ya tsaya akan tauhidi kuma ya tsaya akan sunna. Shine wanda baya bari wani ya masa wayo ya ƙwace masa abin da Allah ya bayar. Baya bari wani ya masa wayo ya mai da shi sunna, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi kuma ya karɓi na wancan ya bar na manzon Allah. Kuma wancan din ya masa wayo ya ce zai kai shi gurin manzon Allah, ƙarya yake yi. Shi manzon Allah baya buƙatar kowa ya kai ka wurinsa, shi ya faɗa da kansa, da ka karɓa kai tsaye. Ubangiji baya buƙatar kowa ya kai ka wurinsa. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Sai dai wanda zai koya maka, ya aiko kuma da wanda zai koya maka, babban malamin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran malamai dukkan su almajiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan sun gaya maka abin da ya ce da gaske, karɓa. In ba su gaya maka ba, kar ka karɓa, ko ma wurin mai gida ka je ka karɓo. Wannan shine wayayyen musulmi. Ina fata muna fahimta. Haka wayewar kai a wurin musulmi na farko shine ka fara duba ya addinin sa yake, shi yana ɗauko addini daga tushe ko yana ɗaukawa daga bayan an gurɓata. Wayewar musulmi ta biyu ita ce duk abin da ya fahimta ya gane to yana yin aiki da shi. Wayewar musulmi ta biyu shine yana yin aiki da addini, duk abin da ya ji ya fahimta to zai aiki da shi. Ba wayayye ba ne wanda ya karanta ya tara amma bai aiki da shi ba. Ba wayayye ba ne wanda ya fahimta amma bai rayu akan abin da ya fahimta ba. Kamar yadda kuma ba wayayye ba ne a addini wanda ya karanta ya fahimta amma kuma yake so ya zamanantar da addini. Shi addini da ka gan shi, yadda Allah ya saukar da shi haka yake tun lokacinsa, kuma haka zai ci gaba da zama har Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke duniya. Addini baya buƙatar kwaskwarima ko gyara. Wanda ya waye a musulunci zai gane bambanci tsakanin addini da rayuwa, cewa addini a cike yake, don haka a cike zai ci gaba da zama, ba za a ƙara komi ba kuma ba za a rage komi ba har duniya ta naɗe. Wannan shine asalin wayewa a addini. Wanda ya fahimci ita kuma rayuwa, rayuwa ita kuma bata cika ba kuma ba za ta taɓa cika ba. Ita kuma kullum ci gaba ake so kuma a riƙa kawo sabbin abubuwa na zamani, saboda su ba daga hannun Allah kai tsaye suke ba, daga hannunku suke. Shine ma'anar wasta'marakum fiha, shine ma'anar inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tunda kai ne khalifan Allah, baka jira ka ce sai Allah ya maka noma, kai za ka yi noma da kanka. Baka jira ka ce Allah sai ya maka kiwo, baka jira ka ce Allah sai ya maka exploring nan akwai mineral resources now, kai za ka yi wa kanka. Baka jiran ka ce ana buƙatar kere-kere Allah ya saukar daga sama, baka Allah yake yi ba. Baka buƙatar a ce technology na abu kaza na abu kaza zai sauƙaƙa, saboda mutanen da ba su buƙaci wannan ba don ba sa da yawa. Yanzu duniyar ta cika, ɗan adam ya abu da hannunsa ba zai iya wadatar da shi ba, dole sai an sa technology. To ɗan adam da ya waye musulmi shine ya san aikinka da kawo sabbin abubuwa shi zai sa ka rayu da daidai a nan. Amma addini, tun da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, shi baka buƙatar a ƙara komai a ciki, a cike yake. Wayayye na musulmi shine wanda zai gane cewa duk abin da za a yi a addini ya zama tsoho ne ba sabo ba. Wayayye a duniya musulmi shine wanda ya gane cewa duk abin da za a yi akan duniya ya zama sabo ne ba tsoho ba. Ina fata kuna fahimtar wannan. Tsoho ɗin nan shine yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addinin musulunci. Ba za a taɓa yin addini yayi kyau kamar irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah haka ya faɗa. Ya ce duk wanda ya zo ya kawo wani addini amma bai bi layin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minan farko suka yi ba, to Allah ma ba zai karɓa ba. Shi ne ma'anar wa yattabi ghayra sabilil mu'minin Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Domin Allah ya riga ya gama cika addini, kuma addini baya buƙatar ƙari, baya buƙatar ragi. Duk abin da Allah ne zai yi da kansa, in Allah ya tashi zai perfecting ne. Duk abin da ɗan adam ne zai yi, idan ɗan adam ya zo yi ba zai iya perfection ba. Don haka kullum ana so a yi ta ci gaba ne. Waye musulmi shi ne wanda zai tsam ya gane wannan. Bari in baku misali. Da Allah yana so ya yi ɗan adam, sai ya yi shi da kansa, bai ba wa wani sample ɗin ya ce ku riƙa yi, ga shi nan ga yadda ake yin ɗan adam, sai koya, sai ce ku je ku ta yi. Ku fahimta da kyau, sai Allah ya yi da kansa. Ɗan adam ɗin farko da Allah ya, annabi Adam, yana kama da irin yadda muke da ni da ku duka haka ne, da kunne da hanci da kai da wane ne, duk iri ɗaya yadda kuke ganin mu haka yake shi ma. Yanzu daga lokacin da annabi Adam ya shigo duniya ya fara rayuwa zuwa yau shekara nawa? Da yawa ko? To mu bar shi da yawa. Ya yi mata, ya yi ‘ya'ya. Matar tana kama da irin matan gidanku, ‘ya'yan matan suna kama da irin ‘ya'yan gidanka, haka ‘ya'ya mazan. Yanzu don Allah an taɓa samun lokacin da wancan lokacin da aka yi fa ba a san science and technology ba, balle a fara aiki da shi. Amma yanzu yadda duniya ta ci gaba ta waye ɗin nan, yanzu bai kai yadda za a fara yin ɗan adam sabo irin na 21st century ba. Mu yanzu mun dace da 21st century? Ina tambayar ku ne, muna kama da zamanin mu ko muna ɗan bukatan a ɗan ƙara canji, kunne ya dawo nan? Ko kuma bukatan hannayen nan, mun zo mun lura yanzu ci gaban da aka yi kaman sun yi gefe da gefe, ya kamata a yi nan da nan. Akwai wani gyaran da zaka iya tunawa ya kamata a ce Allah ya la'akari da shi saboda zamanin mu? Ba za a taɓa samun wannan ba. Duk abin da Allah zai, Allah zai perfecting ɗinsa ne, shi yasa ba za a taɓa samun gyara ba. Ɗan adam zai ci gaba da ci gaba, amma duk ran da ya fara tunanin ɗan adam bai gama ba sai an gyara, to daga ranar ne ya fara ci baya. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. To kamar haka ne addini yake. Da Allah ya tashi ba da shi, sai ya ba da shi perfected. Duk yadda kace za ka yi gyara a addini, addini ya dace da zamani, to kamar kana so ka gyara modelin ɗin ɗan adam ne ya dace da zamani. Sai a daina yin irin ɗan adam ɗin da, sai a fara yin ɗan adam ɗin yanzu. Ba zai taɓa yiwa ba. Ɗan adam ɗin yanzu zai iya rayuwa ko ba ƙafa ai. Zai iya hawa motoci, zai iya hawa abubuwan da har ka gama har ka sauka ba a yi amfani da ƙafa ba. Amma akwai ran da ɗan adam zai yi tunani ya kamata a ci da ƙafa, tunda ba a buƙatar ta. Babu wannan. To wannan shine yadda ake ɗaukar addini. Addini bai bukatan gyara, bai bukatan ƙari, balle rage. To amma ita rayuwa, yadda rayuwa za ta zama mu a nan, Allah bai ce shi zai riƙa mana ba, mu za mu yi wa kanmu. To shi yasa shi kullum ake son ci gaba. Yanzu irin wannan kayan da na sa, da irin kayan da ka sa, da irin kayan da wance ya sa, da irin wanda wance ya sa, mutanen shekara 100 inda za ka gan su a hoto, irin wanda za ka gan su sun sa. Wannan kayan Allah ne ya saukar da shi aka sa, ko kuma gangan jikin ne Allah ya saukar, kayan kuma naka ne? Gangan jikin ne kawai Allah. Shi yasa mahaifiyarka da ta haifo ka, ta haifo ka tsirararka. Wannan duk abin daga baya ne ka sa. Shi yasa in ka sa, to gobe kai da kanka za ka bai maka kyau ba, za ka cire ka sa wani. Amma fatar da Allah ya naɗa, akwai ran da za ka ji kana buƙatar ka canza. To rayuwar ɗan adam kullum yadda kake ganin yau ana yayin kaza, gobe a koma kaza, haka dama Allah yake so rayuwa ta zama a abubuwa na duniya, abubuwan hawa, gidajen shiga, hanyoyin da ake takawa, da duk abubuwan da ɗan adam yake ta'ammuli da su, kuɗaɗe da dukiya, duk waɗannan suna da buƙatar ci gaba. Shi yasa aka yarda ɗan adam ya iya kawo ci gaba a kansu. Har abubuwa da suke da rai fa, in akwai yadda ɗan adam zai ci gaba mai da akuya ta Ta daina zama wannan 'yar tsurut ɗin, ta dawo katuwa kamar saniya, ya halatta. Ina fata an fahimta. Idan akwai abin da ɗan adam zai iya yi, ya ɗauko wannan species ɗin ya haɗa da wannan, sai su haɗu, sai su bada hybrid ɗin wani abu, kamar yadda ake yin alfadari. Ai asalin alfadari ɗa ne na doki da jaki suka haɗu, sai suka fitar da shi. To kai ma yanzu idan an samu wani ci gaba a kimiyya da ya sa a haɗa akuya da tinkiya, sai a haifa wani abu a kutinkiya, ya halatta. Ina fata an fahimta. Ya halatta a rayuwa idan za a iya haɗa gwaba da kashu, sai a gwama su, sai su fitar da wani irin tsiro da a gefe zai fitar da gwaba, a gefe fitar da kashu, ya halatta. Kuma dama ana hakan yanzu. Wannan a cikin abin da Allah ya ba wa ɗan adam zai iya haka, saboda dama an yi su don ɗan adam ne. Wal an'ama khalaqaha lakum. Ina fata ana fahimta. Amma ɗan adam shi da kansa ba a yi shi don kansa ba, an yi shi ne don ya bauta wa Allah. Shi yasa shi ba zai taɓa iya canzawa ba. Kuma duk wanda ya zo ya ga Allah ya yi shi baƙi, shi kuma zai canza ya ce zai koma fari, in kaga sai ya zama bambara kwai. Ko baƙi ya ce, ko fari ya ce shi zai koma baƙi, sai ka ga ya zama da ganin wannan ka san ba haka Allah ya yi ba. Allah baya yin irin wannan. Ina fata ana fahimta. To wayayyen musulmi shine wanda ya gane bambancin addini da rayuwa. Ba a haɗa su a wuri guda ka ce za su tafi da salo iri ɗaya. Addini ana ɗaukowa daga baya, rayuwa kuma ana ɗaukowa daga gaba ne. Kullum ka rinka tuna ya za mu ne mu ci gaba. Addini kuma ya za a yi mu koma baya, saboda 'yan baya sun fi mu iyawa. Rayuwa kuma ya za a yi mu dai 'yan gaba, don 'yan gaban su sha wahala idan irin rayuwar mu ta yau suka samu. Abincin da muke ci a yau, idan muka ƙara yawa ba zai ishe mu haddasu ba. Haka in har muna so su samu, dole mu ma mu yi abin da ya fi ƙarfin namu na yanzu don su ma su samu. Ina fata ana fahimta. To gaba ta kusa da ƙarshe ita ce, idan kana so ka zama cikakken wayayye musulmi, ta wani ɓangare da wani ɓangare ya kamata ka mai da hankali sai ya zama ka zama cikakken wayayye? Ɓangare na farko da ya kamata ka mai da hankali, ina nufi akan harkar rayuwa kenan. Magana ta addini mun riga mun gama da ita. Maganar addini wannan wuri ne da ba a shigan shi, kuma baka ma zama ma muna magana akan ka ba sai da ma ka zama musulmi. Abin da muke magana akan shine bayan ka zama musulmi, ka zama mai kula da addini, saboda asalin primary objective of life a wurin musulmi shine addininsa. Ko da baka nemi duniya ba, ba za ka yi asara a can ba, amma za ka yi asarar nan. To idan kana so ka gyara rayuwa har ka zama wato abin da muka ce nizamul hayatil amsal, wato rayuwa wadda ta zama cikakkiya, model wa wani ya koya a wurin musulmi, ya zama mun dawo da wayewar mu a yadda muke ganin wasu wayayyu ne muna koyi da su, ya za mu yi mu zama mu kuma wasu su yi koyi da mu, har ya zama mu zama abin sha'awa a wurin kowa. Shine wannan kashi na biyu bayan kashi na farko akan addini. Wannan kashi na biyun shine musulmi su tabbatar da cewa sun mai da hankali wajen gyara abubuwa guda uku. Wannan su ne kamar ginshiki da tushe na wayewa. Idan waɗannan abubuwa guda uku ba su yi kyau ba, to musulmi ba za su taɓa wayewa ba. Abu na farko shine musulmi su samu wayewa a ɓangaren tattalin arziki, a ɓangaren arziki, a ɓangaren abin hannu, a ɓangaren wadatuwa da na kai, ba sai an nema a wani wuri ba. Duk da cewa an halicce mu don mu yi bauta, amma fa tsarin musulunci ya koya mana wayewar nema da samu da sarrafawa da iya amfani da shi. Dabbobi su ne waɗanda Allah ya ɗora su akan ba su da wannan wayewar. In sun samu su ci yanzu, sai su koma su kwanta, gobe su fito. Ɗan adam ba haka Allah ya sa shi ba.
Ɗan adam Allah bai sa shi in ya ci yanzu sai bari sai gobe ya fita nema ba, a'a, in ya ci yanzu ya nemi yadda gobe kuma ba sai ya fito ba. Idan ya fito gobe ba na gobe zai nema ba, sai dai ya nemi na jibi. An fahimta? Idan ya fito jibi kuma ba abinci zai nema ba, sai ya nemi abin zama. In ya fito gata sai zama ba abin gida, ba abinci da abin zama zai nema ba, sai ya nemi abun hawa. Na fata kun, saboda aikinsa suna da yawa. Dabba ba ta buƙatar wannan, don ita ba ta buƙatar abun hawa, ba ta buƙatar sutura, ba ta buƙatar gida. Dan adam dai yana buƙatar su. Don haka annizamul iktisadi shi yake nuna da gaske musulmi sun waye ko kuma ƙauyawa ne. Yanzu za mu auna mu gane mu mun waye ko mu ƙauyawa ne har yanzu. Wannan an ɗora shi ne akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani. Don ka gane ba ma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan ba, tun kafin zamaninsa, tun zamanin Annabi Musa. Allah ya ce a gaya wa Ƙaruna, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Waɗannan abubuwan guda uku, wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne tushe akan rayuwar ɗan adam na tattalin arziki. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Wannan abin da Allah ya baka ka nemi lahira da shi. Wannan mun gama da shi, mun gama da maganar wayewar musulmi ta farko a cikin dukiyarsa, shine wayewar tunawa da ɓangaren addini. Sannan sai ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kar ka manta da naka rabon a duniya. Sai kuma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata wa mutane irin yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Waɗannan abubuwa guda uku su ne ginshiƙai akan tattalin arziki a wurin wayayyen musulmi: kyautata wa kai, kyautata wa wani, da kuma neman lahira. Wannan muna ƙara fahimtarsa ne a cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine malamai ke ɗaukansa a matsayin shi'a ko moto na musulunci akan rayuwar tattalin arziki a wurin musulmi. Shine hadisin Nana Aisha da yake cikin Sahih Muslim, hadisi ne ba muttafaqun alai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa at'imu wa tasaddaqu, kulu waddakhiru wa tasaddaqu, kulu waddakhiru wa tasaddaqu. Ku ci, ku ajiye, ku yi sadaka. Ku ci, ku ajiye, ku yi sadaka. Abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan shine wata sallar layya babu abinci, ana tsananin neman abinci, sai wasu ka yankan layya kuma sai suka ɓoye naman. Sai ce duk wanda ya san ya ajiye nama ya fito da shi ya raba wa mutane, ya ɗebi abin da zai ci, kuma kar kowa ya bar nama ya kwana a gidansa. Cike aka zo aka rarraba. Washe da aka zo wata sallar, sai mutane suka yi ta rabar da naman su, ce ya ba ku ajiye nama ba? Suka ce kai ka ce a fito da nama gaba ɗaya a rabar. Sai ce a'a, ya ce inna ma na haitukum min ajli daffati allati daffatku, na hana ku ne saboda an yi tsanani, shi yasa na ce kowa ya cire ya raba. Amma yanzu da aka dawo daidai, to kulu, ku ci na yanzu, wadda ku yi saving, wa tasaddaqu, kuma ku yi sadaka. Da ya ce ku ci, kana nufi, yana nufi ka ci yaushe? Yau. Wadda ku ajiye saboda yaushe? Saboda gobe. Wa tasaddaqu kuma ba ku san ma wasu su ma su ci. Sai malamai suka ce tushen wayewa a wurin musulmi a tattalin arziki shine riƙe yana abubuwa guda uku. Kar ka yadda kana da dukiya kai baka ci ba, ka yi saving kaɗai, kana ta tarawa sai sun yi yawa ka ci, za ka tara sun yi yawa kuma ka tafi wani ya ci, ko ka tara sun yi kusa su yi yawa wani ya zai kwashe shi ya je ya ci. Shi yasa ya ce kulu, ka ci kai. Kaga wannan ya dace da wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waddakhiru, kuma ku ajiye. Wannan yana a musulunci ana so ka zama kana da planning, kana da saving, kana da tattalin arziki, kana da yadda za ka rinka tunawa da gobe. Dukiyarka Allah bai baka saboda ka cinye a yau kaɗai ba. Allah yana so ka tsara da kanka ya za ka yi gobe kuma ya maka amfani. Shi yasa idan Allah ya tashi baka, sai ya baka kaɗan, kai za ka haɓaka shi. Shine ma'anar huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Idan kana da wayo, kai wayayyen musulmi ne, ba za ka samu miliyan 1, ka san gobe baka da tabbacin wata miliyan 1 za ta zo, kuma ka cinye miliyan 1 a yau ba. Idan kai wayayyen musulmi ne, in ka fahimci wannan hadisin, ya ce kulu, ka ci a miliyan 1, sai ya ce me? Waddakhiru, kuma ku yi tanadi saboda gobe. Wannan waddakhirin daga shi ne abin da ka ci yanzu za ka rage, sai ka sa a cikin sana'a, sai sana'ar ta rinka ka maka wani abu, ya zama kana da recurrent income. Wannan kuɗin shi za ka ɗauka ka mai da shi jari, sai ka siyo wani abu kana sayarwa, sai jarin yana nan, ribar kuma kana ɗaukawa kana ci. Kaga kai wa dakhiru don gobe. Wa tasaddaqu, ku rinka samma waɗansu su ma su samu daga ɗan abin da ka ba wani, shi ma shine zai yi kulu wa dakhiru wa tasaddaqu. Na fata an fahimta. To sai ya zama an samu abin da ake ce economic justice, ta yadda kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kada zama wasu ne kadai suke cin daɗi, waɗansu ba sa samu. In ba a samarwa, wani ba zai samu ba. Wani wanda zai ci yanzu ma babu. Sai Allah ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Wannan wanda Allah ya baku, ku san musu. Ai ba ya baku don ku kun fi waɗansu ba ne. Allah yana so in ya zo bayarwa zai riƙa jefawa ne, wance samu, wance samu, sai ku raba a tsakaninku. Ba kowa ne Allah zai raba a lokaci ɗaya ba shi ba, saboda yana so ku haɓaka duniyar. In Allah ya riƙa ba kowa, to kamar dama shi zai yi komi kenan. Shi kuma ya ce a'a, zai ba da farkon ne ko kuma ku ci gasa. Ina fata an fahimta. Sannan idan ku ba ku ji tausayin junanku, ni dan adam kai dan adam ba, kuma kana tunani Allah na sama kuma ya ji tausayin ka, kai ma ba ka ji tausayin dan uwanka ba, kuma kana tunanin Allah shi kuma da yayi ku shi kuma ya ji tausayin ka, kai ma baka cancanci jin tausayi ba kenan. To shi yasa sai dan adam sai su sha wahala idan ba su riƙe waɗannan ƙa'idojin ba guda uku. Ina fata mun fahimta. Duk musulmin da idan ya samu kuɗi baya da hikima akan yadda zai kashe su, wannan ba ƙauyen musulmi ne. Duk musulmin da idan ya samu kuɗi ba zai ci ba, wannan ba ƙauyen musulmi ne. Shi kuɗi ka'idarsa a ci ne, ko ka ci ko wani ya ci maka, kuma ko a ci yau ko gobe a ci, amma wallahi sai an ci kuɗi. Idan baka ci yau ba, gobe wani zai ci maka. Abu na biyu shine ba ƙauyen mutum ne duk wanda zai ci shi kaɗai. Ka san kai ba kai kaɗai ba ne a duniyar nan, kuma sai ka ce daga kai sai ƴaƴanka kaɗai, sai matanka kawai za ku ci, sai ƴan uwanka, ba za ka ba waɗansu ba. To wannan ma wallahi ba wayayyen musulmi ba ne. Wayayyen musulmi shine wanda ya san yana tuna da lokacin da ya faro fa ba wannan abu, sai yana tuna gobe ta yiwu fa ba wannan abu. An yi da yawa irinsa wanda suka taso tare har yanzu suna irin wancan rayuwar, shi yanzu ya fita. Wa ya fitar da shi? Duk wanda ya arziki ba zai iya tuna rana ɗaya, rana kaza ne, daga ranar na fita. A hankali a hankali Allah ya fitar da shi, ya rabu da su wane. To ya kamata kar ka manta da su. Sannan kuma duk musulmin da baya tunanin ya yi tanadin gobe, shi ya cinye kuma ba wasu masu cinye ya ƙare, wanda ma Allah baya son haka. Shi yasa Allah ya ce wato walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru, wanda in suka zo ba za su bayar duka ba kuma ba za su riƙe duka ba, wa kana baina zalika qawama, sai dai tsaka tsaki. A ciki ne za a rinka juya jari, shi yana tsaye, amma a cikin ribar da aka samu za su ci kuma za su bayar. Ana fahimta? Wannan shine kulu wa at'imu, kulu wa dakhiru wa tasaddaqu. Ka'ida ta biyu ta wayewar musulmi shine wayewarsa a tsarin siyasa.
Da tsarin shugabanci. Domin duk yadda muka yi magana akan wannan tattalin arziki, idan tsari na siyasa baya da kyau, to akwai dukiya kala biyu ce: akwai al'amwalul khassa, akwai al'amwalul amma. Akwai dukiya ta ɗaiɗaikun mutane, akwai dukiya ta kowa da kowa, akwai public funds. Waɗannan dukiya ta kowa da kowan sun fi muhimmanci akan wannan dukiyar ta mutum ɗaya. Idan ba a samu an mai da hankali akan managing ɗinsu ba, wannan na mutum ɗaya ma ba zai taɓa jin daɗinsa ba. Shi ba zai samu dama ya kulu ba, ballantana ya yi waddahiru, ballantana ya yi wa tasaddaku, ko kuma a riƙa yi ba irin yadda ake so ba, saboda idan sama bai yi kyau ba, ƙasa ba zai taɓa yin kyau ba. Shi yasa duk wayayyen musulmi zai nemi yadda duk zai yi, ko shi ya yi ko ya sa a yi don dole a gyara tsarin siyasa, ya zama siyasa ce ta adalci. Amma duk yayin da musulmi suka kashe tsarin siyasarsu, ya zama siyasarsu ba wayewar da ta shafi dacewar zamaninsu da bukatunsu, to waɗannan ƙauyawan musulmi ne komin yawan population ɗinsu. Abin da yake tabbatar da wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, cewa duk waɗanda suka gyara tsarin siyasar su ya zama akwai la'akari da addini da tsarin addini a ciki, ta yadda ba da dabarar mutum kaɗai zai iya kawo wa mutane kyakkyawan tsarin shugabanci ba, zai yi amfani da tsarin Ubangiji, sai zama akwai albarka da taimakon Allah. To waɗannan sai ka ga ko da sun ci, za su ci tuntuɓe daga baya, komai wanda suka haura kuma za su rubuce. Allah ya faɗa cikin Suratul Hajj, yake cewa Allah ya yi alkawarin waɗansu mutane sai ya taimake su. Udina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. Sai Allah ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya yi alkawarin zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Inna Allah laqawiyyun aziz. Allah yana da ƙarfi kuma yana da ikon da in ya ce zai taimake ka, ba wanda ya isa ya tozarta ka. To sai Allah ya faɗi siffar waɗanda ya alkawarin zai taimaka, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, waɗanda idan muka ba su dama na shugabanci a bayan ƙasa. Shi ne ma'anar in makkannahum fil ard, alladhina in mallaknahumul arda wa man fiha, alladhina idza tasallatu ala al-ard bil mulk ala an-nas aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Su ne waɗanda za su yi riƙo da siffan addini da gaske, za su yi sallah, za su yi zakka, sannan kuma za su yi umarni a yi mai kyau kuma dole a yi, shine wa amaru, za su sa a yi abin da ya dace, wa nahwu anil munkar, kuma za su hana abin da bai dace ba. Duk shugabancin da ba a ɗora shi akan abubuwan nan guda uku ba, a kula da addini, a ɗaukaka darajar addini, shine aqamu salata wa atu zakka, domin ba wani symbol ɗin da yake nuna addini kamar as-salatu wa zakka. As-sala ita take gyara spirituality, az-zaka ita take gyara economic system da social system na mutane, saboda a samu social justice. Na sama ya ɗauko zai ba na ƙasa, shine wa atu zakka. As-sala kuma ita ta sa da na sama da na ƙasa duk zo su yi sahu ɗaya, su gane su iri ɗaya ne. Na fata an fahimta. An fita waje kuma wa atu zakka, su na sama su ɗebo kuɗi su ba su, shikenan sai ai balance ɗin rayuwa. Shine ma'anar aqamu salata wa atu zakka. Sai Allah ce wa amaru bil ma'ruf wa nahwu anil munkar, su rinka sawa a yi mai kyau dole, duk abin da aka ya dace da kowane irin tsari, legal system, social system, economic system, security of lives and property, wace ce, duk abin da ya zama dole a yi su sa dole sai an yi. Shi ne ma'anar amaru bil ma'ruf wa nahwu anil munkar. Abin da kuma ba daidai ba ne su sa dole Su hana, wanda kuma ya yi a yi sanctioning ɗinsa, ya zama akwai tabbacin law and order, akwai tabbacin rule of law. Duk wanda ya yi a masa. Wallahi duk wanda ba su riƙe wannan ba sai sun rushe. Kuma komin musuluncin su ƙauyawan musulmi ne. Waɗannan abubuwa guda uku: a kula da addini, a kula da abin da ya kamata a gyara, abin da bai dace ba a hana, wanda yake so ya hana a hana shi hanawa, in ya hana a hukunta shi akan ya hana, kuma a rinka hukunta masu laifi idan sun yi, kowa ya gani, ya zama deterrence wa waɗansu. Wallahi wannan ne zai sa wala yansuranna Allah, sai Allah ya taimake su, sai su ci gaba. In ba su yi wannan ba, Allah ba zai taimake su ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Wannan shine tsarin siyasa a musulunci. Shi yasa a da Allah ya ce idan ya turo annabawa sai su zama su ne malaman addini kuma su ne 'yan siyasa, saboda a wurinsu ne ake ɗaukar irin yadda tsarin Allah yake. Idan ya so daga baya sai a riƙa ba wa sauran waɗanda ba annabawa ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi ne a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiy, wa innahu la nabiyya ba'di, fayakunu khulafa wa sayakunu khulafa fayakthurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce banu Isra'ila sun kasance annabawa ne shugabanninsu na siyasa. Duk lokacin da wani annabi ya tafi sai Allah ya kawo wani annabi. Haka aka yi ta yi, sai ya zama malamin ku annabi, sarkin kuma annabi, shugaban ƙasa annabi, alƙali annabi, liman annabi. Za a samu ɓarna? Ba za a samu ɓarna ba. Haka Allah ya riƙa yi, sai suka ci gaba da moriyar wannan. Sai ce to amma ni fa, ni ma yanzu, yana nufi shi ma yanzu shine shugaban siyasa kuma shine shugaban addini. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shugaban ƙasa, waye shugaban ƙasan? Shine. Ba sarki, waye sarkin? Shine. Ba alƙali, waye alƙalin? Shine. Sannan ba liman, waye liman din? Shine liman. Sannan ba mai wa'azi, waye mai wa'azin? Shine malamin, shine shugaban. Saboda Allah yana so ya ɗora mutane akan wani model ne wanda muhimmancinsa ya kai ta da manzon Allah ya koyar. Yanzu siyasa tana da raunin da yanzu siyasa ka dubi darajarta ta kai yanda Annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi da kansa yake nuna musu yadda ake yi. Shi yasa duk matsalar da za ta samu mutane a siyasance ta taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya magance ta. Wallahi ba wata matsala da za ta samu wata ƙasa a yanzu, matsala ta zaman lafiya da tsaro, matsala ta tattalin arziki, matsala ta yunwa, matsala ta fari, matsala ta cututtuka, dukkan su an yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi bai bar duniya ba sai da ya zama dukkan matsalolin da ya magance su, kuma ya yi mulki na shekara 10 kaɗai. Tun daga ran da ya dawo cikin garin Madina, ya dawo cikin garin Madina ya samu garin ana tsananin ciwon da in ka zauna a garin ma ana kiran garin Yathrib, sai dai ka bar garin don ciwo za ka yi ta yi. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi damar da ya magance garin Madina. In ba ku manta ba, a farko farkon zuwansa akwai hadisin al'uraniyun wanda suka shigo saboda alaji da Madina take kama mutane yasa suka kasa zama. Annabi ya ce su je su rinka shan fitsarin raƙuma. Ai kun san da wancan hadisin. Wannan duk ya nuna garin Madina da ba daɗin zama, amma sai da ya zama garin Madina yana cikin inda ya fi ko ina lafiya da kuma in ka zauna ka yi lafiya a duniya. Ai aikinsa ya karantar da Qur'ani ne, me ya haɗa shi da maganar kiwon lafiya? Saboda shi ne shugaban siyasa, wannan haƙƙin yana kansa ne. Ana fahimta? Haka kuma rashin zaman lafiya, tun kafin ya dawo ya shigo garin ma, dama ya fito ya zo garin a wanted. A shekarar farko aka biyo shi, a shekara ta biyu aka biyo shi a Badar, a shekara ta uku aka biyo shi a Uhud, a shekara ta huɗu aka biyo shi a Ahzab. Haka aka yi ta yi fa. Amma kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, tun yana kuya da shi da 'yan mutane kaɗan, har sai da ya zama ya samu ƙarfin da ya ce idan laqitum ahlal kitabi Fattaruhum ila tariq ala tariq, har sai da kai ga musulmi in yana tafiya, abokin gaba in ya gan shi sai dai ya sauka akan hanya, sai musulmi ya wuce kafin abokin gaba ya dawo kan hanyar. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, har sai da ya ce la yabqa yanna fi ardil arabi dinan, duk wanda ba musulmi ba kada ya sake rayuwa a kasan nan. Kuma sai da ya kai wannan bawon, saboda ya samu zaman lafiya, musulmi sun samu security, sun samu yanci. Da ana koransu a gidajensu, yanzu kuma sun yi hijira sun dawo gidan wasu, ya ce kuma dole nan din ne na musulmin. Kuma haka aka yi. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wa'azi ana jifansa, har sai da ya zama yana zaune a gida. Wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, za a taso daga gari gari ana zuwa wurin sa a zo a karɓi musulunci, ba sai ya je da kansa ba. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama duk duniya sai da aka ji labarinsa, da ya fara wa'azi wa mutum ɗaya. Saboda haka wannan shine tsari na wato siyasar addinin musulunci, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama role model a wurin musulmi. Idan musulmi suka gano wannan, to lallai za su ɗana wani irin tsarin siyasa irin wadda tushenta daga annabta ne. Shi da ma'anan wa kanat bani Isra'ila tasusuhumul anbiya. Yace ni bayana ba wani annabi, yana nufi daga kansa haka za a ci gaba, abin da duk na bari shi za ku ɗauka, ya ishe ku. To sai abu na uku na ƙarshe bayan tattalin arziki da siyasa, sai kuma zamantakewa. Wannan su ne manya-manyan abubuwa guda uku da ya wajaba musulmi su gyara don su zama wayayyun musulmi. Zamantakewa. Zamantakewa shine alaƙa tsakaninka da wani wanda ba kai ba. Baka zo duniya nan don ka zauna kai kaɗai ba, akwai wasu, akwai wanda ya kawo ka, mahaifinka, da wanda ta kawo ka, mahaifiyarka, suna da haƙƙi a kanka, ka fara da wannan haƙƙin tuku. Akwai wanda kai ka kawo, matarka, ka raba ta da gidan wani ta zo gidanka, wannan haƙƙin in baka kula da yadda ake zama da shi ba, kai ba wayayyen musulmi ba ne. Akwai wanda kai ka kawo duniya, su ne 'ya'yanka, kai suka fara sani da kai da matar da ka kawo, don haka haƙƙinsu su ma. Akwai maƙotanka waɗanda kuke zaune tare, akwai ƴan uwanka waɗanda tare aka haife ku, suna dangantaka da kai ta ɓangaren uwa ko uba. Ana fahimta ko? Sannan akwai kuma sauran mutane da kake rayuwa da su a duniya. Wayayyen musulmi shine wanda ya kula da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qulu lin-nasi husna, dukkan mutanen duniya kar su ji komai a bakinka sai kyakkyawa. Tunda Allah ya ce wa qulu, to ballantana kuma wa amalu. Ai Allah sai faɗi ƙasan don saman ya san in kana da hankali ka waye za ka gane. In Allah ce ka gaya wa mutum magana mai kyau, to kuma kana buƙatar sai an ce maka kai masa mu'amala da aiki mai kyau? Ai sai aiki mai kyau ya samu kafin ake maganar kai magana kuma mai kyau. Ana fahimta? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan da cewa wato wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai wa mutane mu'amala mai kyau. Dukkan mutane da suke kewaye da kai ka kula da haƙƙinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya jera su a cikin ayatul huquqil ashara, don Allah ya nuna maka duk yadda ka cika haƙƙi tsakaninka da shi, in baka cika haƙƙi tsakaninka da zamantakewa da mutane ba, ba za ka taɓa samun rabuwa a wurin Allah ba. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a shine iya haƙƙin Allah, amma haƙƙoƙi 10 ne a cikin wannan aya. Ta Allah ƙwaya, na Allah ƙwaya ɗaya ne, duk sauran na mutane ne. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, iyayenka, wa bidil qurba, dangoginka, wal yatama, marayu waɗanda su ba su da uba, wal masakin, ko miskinai waɗanda su suna da ƴan uwa amma ba su da komai a hannunsu wanda za su kashe, wal jari bil qurba, da kuma makwabcinka wanda kuma danginka ne sannan kuma musulmi ne, wal jari aljunub, da kuma makwabcinka amma shi ba musulmi ba ne, shi ma yana da haƙƙi a kanka, ko kuma makwabcinka wanda wato ba danginka ba ne, Kuma ba musulmi ba ne, shi ma Allah ce ka ba shi haƙƙinsa. Wa sahibi bil jamb, da wanda hanya ta haɗa ku, tafiyar mota ko haɗuwar tasha ko haɗuwa a wurin aiki ko a gona ko a makaranta, shine wal jari, shine wa sahibi bil jamb. Wa ibn sabil, da baƙo da yake kan hanya wanda wucewa ma zai yi sau ɗaya za ku haɗu, shi ma yana da haƙƙi. Wa ma malakat aymanukum, da mutanen da suke ƙasa, su ne wanda mallakar ka ne da kuɗi ma ka saye shi, amma shi ma yana da haƙƙi. Sai Allah ya faro tun daga kan sama, daga kan iyayenka har ya zo mutumin da kai ka ka ɗauki kuɗi ka saya. Akwai wani mutumin da yake ƙasa da wannan? Akwai wanda yake sama da iyayenka? To sai Allah ya faro daga sama zuwa ƙasa. In dai kai wayayyen musulmi ne, to kar kowa ya kuka da kai a duniya, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sawa'un namiji ne ko mace, sawa'un babba ne ko yaro, sawa'un mai shi ne ko talaka, sawa'un shugaba ne ko mai bi, kowane irin mutum a duniya, daga kan darajar iyayenka zuwa darajar mutumin da bai da wata daraja sai wadda kai ka bashi saboda shi bawanka ne, Allah ya ce dukkansu ka ba su haƙƙinsu. Wannan shine wayayyen musulmi. Idan kana so ka zama wayayyen musulmi, to ka cika waɗannan, ka waye a addini, ka waye a rayuwa. Wayewa a addini baya tabbata sai ka ɗauko daga tushen inda ake ɗauko addini, kuma ka yi aiki da addini irin yadda aka yi addini a da, ba irin yadda ka ga waɗansu suna yi a yanzu ba. Sannan ka waye a rayuwa, kar ka bari a manta da kai a wannan rayuwar, ka ɗauka don ko aka yi rayuwar, ka yi gwagwarmaya har sai ka ga ka samu kamar yadda wane ya samu, har sai ka yi suna kamar yadda wane ya yi suna. Amma ka rinka yi selflessly, ba don kanka ba, don saboda sauran mutane ma ka gina duniyar su ma su amfana. Sannan kuma idan za ka yi, ka kula da a wani matakin Allah ya ajiye ka. Idan a mataki da za ka kawo gwagwarmaya da ci gaba a tattalin arziki ne, ka kula da kulu waddakhiru wa tasaddaqu. Idan kuma Allah ya ajiye ka a ɓangaren siyasa ne, ka tuna da alladhina in makkannahum fil ardi aqamu sala wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Idan kuma kana tsaka-tsakin waɗannan ne duka, ko kuma kana cikin su duka, ko kuma kana ƙasa da su, to dole dai a duniyar nan akwai alaƙa tsakaninka da waɗannan mutanen guda tara. Ya fara tun daga kan iyayenka har zuwa na ƙololuwar ƙarshe, shi ne wanda kai ne ma ka mallake shi. Allah ya ce ka ba wa kowa haƙƙinsa, ka tuna da fa'a'ti kulli bi haqqin haqqa. Wannan shine wayayyen musulmi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.